Al'ummar Najeriya ke ciki tun bayan janye tallafin man fetur yanzu haka dai attajirin ɗan kasuwar nan Alhaji Aliko Dangote ya ce lokaci ya yi da gwamnatin tarayya za ta janye hannunta kacokan kan tallafin man fetur. Sai dai kuma ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta ce ta sha jan hankalin gwamnatin tarayya dangane da hanyoyin da ya kamata ta ɗauka gabanin janye tallafin man fetur wanda ya jefa al'ummar Najeriya cikin mawuyacin hali.
Gaggawar da aka yi ita ta kawo mana muka samu halin da muke cikin haka kai.
Gefe guda gwamnatin tarayyar ta ce wannan wahala da talaka ke ciki na ɗan lokaci ne domin irin tsarin da Tinubu ya kawo wa 'yan ƙasa nan gaba za su ce madalla.
Shugabanci yana da alaƙa da ɗaukar matakai waɗanda ko da ba su yi mutane daɗi a lokacin ba, daga baya za su dawo su ce gara da aka yi haka.
Za mu fito mu tsaya tsayin daka mu kwaci Najeriya daga hannunku, daga wannan ramin da kuke nema ku afka Najeriya a ciki, domin tsarin da kuka ɗauko shi babu zancen adalci, amma kun yi naku, to ku jira.
Babbar kotun jihar Kano ta sanya waigi ga jam'iyyar APC da kuma PDP da wasu jam'iyyu 19 dangane da matakin da suke ƙoƙarin ɗauka na daƙile hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi a ranar 26 ga watan Oktoba.
Babu wani mahaluki ko wata ƙungiya ko ta jami'a da izinin Ubangiji da zai kawo mana cikas a wannan ƙudiri da muka sa a gaba. Da izinin Allah hukumar zaɓe za ta tabbatar da wannan zaɓe, za ta yi wannan zaɓe wanda zai zama karɓaɓɓe ga dukkanin jama'ar Kano.
Za mu leƙa wasu al'amuran siyasar jihar Kano.
Kira ga ilahirin waɗanda ma suka rage a jam'iyyar ta APC, waɗanda muke mu'amala da su, kuke gaya mana kuma cewa irin matsalolin da kuke fuskanta, to ina kira da gare ku da ku gaggauta barin wannan jam'iyya, ku zaɓa wa kanku makoma, ku nema kanku mafita.
An samu ci gaba, jihar Kano ta samu ƙarin university, ana ta ayyuka, albashin malamai ya ƙaru. Sai aka wayi gari gwamnatin Abba wai sai gashi an ma cire university an bata ta koma College of Education.
Yau abin da kai a jam'iyyar mu ta APC ka ɗauka ita za ka zo ka yi a jam'iyyar NNPP, to ba ka isa ba, saboda haka yau sun maka hayaƙi fidda na kogo.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja na Hikima Rediyo. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Da yawa daga cikin 'yan ƙasa na ganin matakin janye tallafin man fetur ne ummul aba'isin da ya jefa talakan Najeriya cikin mawuyacin halin rayuwa, wanda matakin ya sa kayan masarufi da kuɗaɗen zirga-zirgar ababen hawa ya shallake tunani. Sai dai gwamnatin ta ce duk wannan mataki da take ɗauka tana yi ne domin gyara goben Najeriya ta fannin tattalin arziki. Amma wasu kalamai da attajirin ɗan kasuwar nan Alhaji Aliko Dangote ya yi, ya ce lokaci ya yi da ya kamata gwamnatin tarayya ta cire hannunta kacokan kan abin da ya shafi tallafin man fetur. Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya sun sha nanata cewar gwamnatin Tinubu na biyan wani kaso na tallafin mai ga al'ummar Najeriya, duk kuwa da ikirarin da gwamnatin ke yi na cewar tuni ta janye hannunta a kan tallafin man fetur. To amma waɗannan kalamai na Alhaji Aliko Dangote sun zo da wani yanayi da al'umma ke mamakin fara siyar da man fetur na matatar Dangoten maimakon samun sauƙi, sai kuma aka ga har yanzu farashin mai na nan yanda yake, ko da yake ya ce kamfanin NNPC ne kawai yake da hurumin saka farashin man fetur a wannan ƙasa. Dangote ya ce ƙasashe da dama a yanzu sun cire hannunsu kan tallafin mai, inda ya ce cire tallafin wani lamari ne mai matuƙar muhimmanci. Da zarar ƙasa ta fitar da kuɗinta wajen tallafin mai, to fa kayayyaki na ƙara farashi, wanda hakan ya jefa talakan Najeriya cikin mawuyacin hali. Sai dai kuma akwai masu ganin Najeriya ba ta yi ƙarfin da lokaci ɗaya za ta cire tallafin man ba. Kamata ya yi gabanin ɗaukar matakin cire tallafin man, gwamnati ta yi dogon nazari don sauƙaƙa wa 'yan ƙasa. Wasu ma na ganin cire hannun gwamnati kacokan kan tallafin man ya kawo tsadar rayuwa. Da gwamnati ta yi wani abu na ba da wani kaso mai tsoka ga tallafin mai da ake siyar da shi a cikin gida, da al'umma sun sami sauƙin gudanar da rayuwa.
Alhaji Musa Yahaya Mai Kifi, sakataren kuɗi na ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu na Najeriya, wato IPMAN, ya ce gwamnati ta yi gaggawar cire tallafin mai, amma dai yana da abin faɗa kan abin da ya kamata gwamnatin ta yi don tsira daga wannan yanayi.
Zancen cire tallafi, mun sha faɗa cewa an yi gaggawa wajen cire shi, saboda akwai abubuwan da ya kamata ya zama to an sa sa ƙasa tukunna kafin a cire tallafin nan. To gaggawar da aka yi ita ta kawo mana muka samu halin da muke cikin yanzu haka akai, saboda ya kamata ya zama to cewa an tsara yanayin tsarin da duk man da aka tata na cikin gida a bawa partners ɗin cikin gida su sarrafa shi a cikin gida, ya zama to cewa an sayar da shi a cikin gida. Wanda kuma za a janye masa tallafin, shi kuma wanda za a fita da shi ƙasashen waje, shi wannan a sayar da shi a yanayin yadda kasuwa duniya ta kama a sayar da shi, mutanen ƙasa su sami abin da su iya sarrafa al'amuran ƙasarsu. To amma gaggawar da aka yi wa abin, ba tsaya an yi tsari akan abin ba, sai aka cire abin da ya zamanto cewa da mu 'yan ƙasar da wanda za a je a sayar da shi a ƙasar duka ya zamanto cewa kowa farashin ya tashi duka iri ɗaya. Dan yanzu baka isa ka cire gangan man fetur ta guda ɗaya na crude oil kamar farashi a ƙasar Najeriya ka sarrafa shi a Najeriya ka sayar da shi a Najeriya ba. Dole duk wanda ka cire zai zamanto a farashin international price ne, farashin duniya ne. To wanda kuma kaga duk ƙasar duniya wanda ma suka ci gaban ma suna fitar da wani abubuwa wanda suke tallafa al'ummar su da shi. Kuma Allah ya mana arzikin man fetur ɗin nan, ya kamata a ce mun ware wani mai wanda shi wannan kawai dan na cikin ƙasa ne, ya zamanto cewa 'yan ƙasa ne za su ke morarsa. Wancan kuma a riƙa ware waɗanda za a ke kaiwa kasuwar duniya, shi kuma ana sayar da shi ana samun arzikin ƙasa. To in ko ba wannan muka dawo ba, to gaskiya muna cikin damuwa. To gaggawar da aka yi wa cirewa tallafin shi ya kawo wannan abin, ba a tsaya an yi tsarin da ya dace ba.
To yanzu me za a iya yi a samu farfaduwa daga wannan yanayi da ake ciki?
To har yanzu dai gaskiya lokaci bai kure ba, saboda magana ta gaskiya gwamnati dai ya kamata a ce dan al'umma take, kuma in al'umma suke ta kuka akan al'amura ya kamata ta waiwaya ta kalla abin nan. Doka ita ta kawo halin da muka samu kanmu a ciki, kuma za su iya su gyara dokan nan ya zamanto ta daɗaɗa wa al'umma in sun yi niyya.
Ta wace hanya?
Ta hanyar 'yan majalisu. Daman su suka yi dokan nan, suka ba wa shugaban ƙasa ya sa mata hannu. Idan yau suka kirawo da dokar nan suka ce ga ɗan gyare-gyaren da za a mata, wanne yanayin yadda ƙasar aka samu kai a kai ya kamata a gyara don mutanen ƙasa su samu sassauci. To idan aka yi wannan, suka zauna da waɗanda suka san abin da ya dace, aka ba da shikimomi, aka fito da tsarin da ya zamanto cewa 'yan ƙasa za su mori arzikin da Allah ya musu. In ya so kuma sauran abin da ya rage din a je a sayar da shi a sama wa ƙasa don sauran abubuwan ƙasa, ci gaban ƙasa. To ba laifi ba ne. To shine muke fatan duk jama'a su fito su nuna 'yan majalisun su su fa suka yi abin nan, kuma su za su iya gyara abin nan.
Ma'ana in dai 'yan majalisa ba su dawo da doka an mata gyara ba, duk wannan abin da kake faɗa na samun canjin ba zai yiwu ba kenan.
Gaskiya mu bamu ga hanyar ba, saboda su kansu 'yan majalisun akan tsarin doka suke, kuma su suka yi dokan nan, kuma dokan nan ita ake amfani da ita yasa ake ta shiga wannan halin da ake ciki. So in ba wannan dokar ce aka yi mata gyara akai ta zamanto cewa ta kawo hanyar da za ta daɗaɗa wa al'ummar ƙasa ba, to gaskiya ana cikin wahala, kuma wahalan nan ba mu san ta hanyar da za a bi ya zamanto cewa an gyara ta ba idan ba dokar nan aka gyara ba.
Alhaji Musa Yahaya Mai Kifi kenan, sakataren kuɗi na ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta Najeriya, wadda aka fi sani da IPMAN. Sai dai kuma gwamnatin tarayya ta ce abin da ya sa Najeriya ta shiga cikin yanayi mara daɗi, musamman bayan tallafin man fetur ɗin, shine tun a baya tubalin da aka ɗora wannan tallafi zamanin tsohon shugaban ƙasa Yakubu Gowon. Mataimaki na musamman ga shugaban ƙasar kan yaɗa labarai, Malam Abdulaziz Abdulaziz, ya ce shugaban ƙasa ya ɗauki matakin janye tallafin ne ba a san ransa ba, sai don tabbatar da an gyara yadda ake gudanar da ci gaban wannan ƙasa.
Shugabanci yana da alaƙa da ɗaukar matakai waɗanda ko da ba su yi mutane daɗi a lokacin ba, daga baya za su dawo su ce gara da aka yi haka. A harkar wato tallafin mai ɗin nan, mataki ne da shi da kansa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba son ran shi ba ne, domin ya sani, yana jin duk abin da yake faruwa, kuma yana mu'amala da mutanen da ba za ka taɓa tsammanin mutanen yanayi da shugaban ƙasa na Najeriya zai kula ba. Wato shi wannan mataki na oil subsidy, wani yanda shi shugaban ƙasa a wani lokaci a baya yake kwatanta shi, kamar ka ce mace ce da ɗa. Duk macen da take son haihuwa sai ta sha wahalar goyon ciki da naƙuda. Muna cikin kamar wani halin naƙuda ne na cewa mun zo an samu ƙasar ne a wani yanayi da a tsawon lokaci tun kan a haife mu, tun lokacin mulkin Gowon aka ƙirƙiro da wannan maganar ta tallafin mai. Kuma gwamnatoci da dama tsawon shekaru sun yi ta ƙoƙarin su ga ya za a yi su cire wannan tallafi, saboda kamar kana zuba kuɗinka ne a rijiya. So maimakon ka riƙa ƙara Barna Dawaki, sai ake ganin me zai sa a ɗauki wannan kuɗi a yi amfani da su ta hanyar da tafi dacewa da za ta ba da inganta rayuwar jama'a.
Yanzu akwai wani aiki da ya fito a zahiri wanda talaka zai gani ya taɓa bayan da kuka janye wancan tallafin man fetur ɗin?
To, akwai al'amura da dama da shugaban ƙasa ya fito da su, da yawansu an fara jin su. Misali, akwai tallafi na noma. Ka manta da magana abinci, domin abinci abu ne wanda shi ma ba abin da zai ɗore ba ne, amma abinci ma an yi saboda babban matsalar da ake fuskanta fa ba wai tallafin mai ba ne. Babban matsalar shine wadatar kuɗi da za a iya sayan kayan masarufi, musamman kayan abinci da wanda farashinsu kuma yake ci gaba da ɗagawa. To amma da ake cewa bayan wuya sai daɗi, alhamdulillahi muna kan kwana, mun taho daga titin wuya ɗin nan muna dab da gangarar shiga daɗin.
An ɗauko gangara.
Gwamnatin tarayya ta ba da tallafi matuƙa na takin zamani da kayan noma domin a yi noma, kuma alhamdulillahi daidai misali wurare da dama bana an fara samun amfani ya fara shigowa. Sannan kuma gwamnati ta yi ƙarin albashi na minimum wage. Akwai tallafin masu ƙananan sana'o'i naira miliyan 1 wanda kwanan nan wasu ma sun fara samun alert, kuma za a ci gaba da yi. Akwai na manyan 'yan kasuwa na naira biliyan 1 mutum 70 da ake kiran tsarin 70 for 70, ma'ana mutum 70 da ko 'yan manyan 'yan kasuwa masu masana'antu mutum 70 da za a ba kowanne naira biliyan 1 domin bunƙasa kasuwancinsu. Babban abu nan, ɗaya daga cikin matsalolin da Najeriya take fuskanta ko kuma ta fuskanta a tsawon lokaci shine dogaranmu da shigo da kayayyaki da dama. Wannan yasa takardar kuɗinmu darajar ta kasa gaba ta kasa baya.
Malam Abdulaziz Abdulaziz kenan, babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan yada labarai. Duk da gwamnatin tarayyar na bayyana irin nasarorin da take samu a wannan fanni na tsaro, a iya cewar lamarin a jihohin Zamfara da Sokoto da Katsina da jihohi makwabta sai an sake zage dantse. Da yawa daga cikin ahalin jam'iyyar PDP na ɗora alhakin rashin tsaron da ke faruwa ga sakacin gwamnatin APC, wanda ta sanya Mustapha Mai Royal ya ce a wannan gaba yana da abin faɗa.
Mu babu abin da za mu iya cewa illa irin ta Bahaushe a ce ƙarfin hali barawo da sallama. Yanzu jam'iyyar APC da shugabanta su za su zo su ce wai jam'iyyar PDP su ne matsalar tsaro a Zamfara. Bacin duk ɗan Najeriya, ba wai sai ɗan jihar Zamfara ko Sokoto ko Katsina ba, ya san jam'iyyar APC ita ce mas'uliyar rashin tsaro a Najeriya.
Amma misali, idan gwamnan yana ƙoƙari wajen magance matsalar tsaro din a wannan jiha, zaka ji sun fito suna kuka.
To ai kowa ya riga ya san manya-manyan malaman jihar Zamfara, Sokoto, Katsina abin da suke faɗa akan mai girma ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. Yanzu duk waɗannan bai zama hujja ku akan ku jam'iyyar APC ba, saboda kawai kun mai da PDP karkatacce kuka mai daɗin hawa. Sai da Dauda Lawal Dare ya tashi je har hedikwatar tsaron Najeriya akan shin me dalilin da yasa ga 'yan ta'adda sun gallabi mutane, ba za a ba da umarni ba jami'an tsaro su je su far musu, sai dai a ba da umarni daga hedikwatar tsaro a janye tsaron. Sannan bugu da ƙari, akwai wata magana wadda shi Dauda Lawal Dare da kafar yaɗa labarai ta BBC yake cewa za a kama babban ɗan ta'adda, amma daga Abuja sai wani babban mutum ya magana sai a ce a sake shi. Akwai hujjar da ta tabbata ko jam'iyyar APC, wallahi alazim, ba ku da ta ido.
Ba suna zargin cewar ku ne kuka fara haddasa duk wannan matsalar tsaron da ake ciki ba?
Mu ai sai lokacin da gwamnatin PDP ta zo jihar Zamfara sannan ma ɗan jihar Zamfara ya gane cewa shi mutum ne.
Dauda Lawal Dare din yake a jihar Zamfara har da zaka ce yana ƙoƙarin taka rawa.
Ai babu mutumin da ya zo ya inganta tsaro, ya inganta aikace-aikace na infrastructure, sannan ya zo gina ɗan adam. Ka duba yadda ya inganta noma, ya dinga ba da taki kyauta ga manoma. Don haka mu abin da muke son mu gaya wa duk wani ɗan APC da yake arewa maso yamma a hirɗinsa, wallahi hawainiyarsa ta kiyayi ramakin jam'iyyar PDP, domin ku yanzu mutuncin ku ya ƙare, darajar ku ta ƙare a idan 'yan Najeriya da talaka masu zaɓe. Allah zai kai mu zaɓen 2027, za ku ga irin faɗuwar bakar tasar da za ku yi.
Mustapha Mai Royal kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP wannan ƙasa. Lamari ne na gwamnatin tarayya da zaɓe ne kawai zai rarrabe tsakanin aya da tsakuwa, inda demokuraɗiyyar ta ba da damar matuƙar shugabancin da ake yi bai gamsar da talaka ba, ya zaɓarwa kansa wanda yake ganin shine mafi a'ala don gudanar da adalcin ci gaba. Wannan na zuwa ne da sakamakon zaɓen jihar Edo na ci gaba da jan hankali, inda jam'iyyar APC mai mulki a matakin ƙasa ta doke jam'iyyar PDP wadda take jagorantar jihar Edo.
Tun da fari dai hukumar INEC ta sanar da ɗan takarar APC Sanata Monday Okpebholo a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen wanda aka yi a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Sakamakon zaɓen dai ya nuna Sanata Okpebholo ya lashe ƙananan hukumomi 11 daga 18, shi kuwa ɗan takarar jam'iyyar PDP ya sami nasara a ƙananan hukumomi guda bakwai. Kamar yadda kuka ji a shirinmu da ya gabata, tuni dai jam'iyyar PDP ta yi watsi da sakamakon zaɓen, inda ta yi zargin an tafka magudi, sannan ta yi zargin INEC da karya wasu ka'idojin gudanar da zaɓe. Wannan ta sanya 'yan ƙasa ke zargin hukumomin tsaro da kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC sun yi zargin cewar kai tsaye suna yi wa jam'iyyar APC ne aiki, wanda suka ce ba za su bari a kakar zaɓen shekarar 2027 ba a sake jefa dimokuraɗiyyar ƙasar nan cikin halin wahalahu ba. Shamsu Kura, wakilin talaka, na daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya, ya zo da mamakin yadda zaɓen jihar Edo ya wakana, wanda ya ce 'yar manuniya ce da ke neman abin da zai iya faruwa a zaɓen shekarar 2027.
Ta nuna ƙarara sun zama karan farautar jam'iyyar APC. To amma kun yi naku, ku jira kuma Allah zai yi nasa, domin abin da kuka yi da yadda kuka ɗora Najeriya a kai a yanzu, kun nuna cewar za ku dinga zaɓe na kaci bata ci ba. Kun nuna cewar duk abin da kuke so ku yi ya yi daidai dokar ƙasa, zai ka ƙasa zaman lafiya, sai kun yi. Kun yi irin wannan na election a jihar Imo, kun yi a Kogi State, kun yi a jihohi da yawa, a 2019 kun yi a jihar Kano. To duk abin da za ku yi, ƙasa kuke kallakawa, domin duniya tana kallon abin da kuke yi. Kun zo kuna canza sakamako, kun kori waɗanda suka ci zaɓe, kun rubuta abin da kuke so ku rubuta. To duk abin da za ku yi, amma ina kira ga shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ya sani ko ta yaya zo Najeriya, haki ne da nauyin al'ummar Najeriya da kare rayukan 'yan ƙasa da dukiyoyinsu ya rataye a wuyansa. Daman yanzu za ku iya zuwa ku kawo waɗannan jami'an tsaro 35,000, ko kasa ka jami'an tsaro 5,000 Zamfara, ko kasa kawo Katsina, ko kasa kawo Niger, Kaduna, Kebbi, Sokoto, kuka bari ake zubar gado, ake kashe rayukan al'umma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba a waɗannan yankunan. Baka isa kai tafiya kilomita 5, 10 a cikin jin daɗin rai ba, baka isa ka kwanta a gidanka salin alin a arewa maso yamma, arewa maso gabas, arewa ta tsakiya. To wannan duk abin da kuka yi, ku yi, al'ummar Najeriya suna nan suna jiran kuma bi idinillahi ta'ala buƙatar ku ba za ta biya ba, domin APC yunwa. Kuma bayanai ne ƙarƙashin ƙasa suna nuna cewa wannan abin shi kuke so ku yi a 2027. To ga mu ga ku a Najeriya nan, domin wannan so mun taɓa ne yanzu na san kuka yi. To kuma za ku gani za mu fito mu tsaya tsayin daka mu kwaci Najeriya daga hannunku, daga wannan ramin da kuke nema ku afka Najeriya a ciki, domin tsarin da kuka ɗauko shi babu zancen adalci, amma kun yi naku, to ku jira.
Shamsu Kura, wakilin talaka kenan na jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya. Wannan ta kai mu ga zaɓen da ake shirin aiwatarwa a nan jihar Kano, wanda aka shirya shi a ranar 26 ga watan Oktoba. Ranar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, wato KANSIEC, ta ayyana a matsayin jam'iyyun siyasa al'ummar jihar Kano za su zaɓa wa kansu shugabanni na matakin ƙananan hukumomi da kansiloli. Sai dai kuma kun ji tun a baya wasu jam'iyyu a jihar Kano sun maka hukumar zaɓe mai zaman kanta KANSIEC ga kotu bisa zargin sanya maɗuɗan kuɗaɗe na siyan tikitin shiga zaɓe da hukumar zaɓen ta sanya da suka ce ya shallake tunani. Sai dai kuma a wannan rana babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ta hana jam'iyyar APC da PDP da kuma wasu jam'iyyu 19 ɗaukar duk wani mataki na daƙile hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano, wato KANSIEC, rawar gaban hantsi wajen gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi da za a yi. Hukumar KANSIEC ce ta kai ƙara gaban kotun kan yunkurin da jam'iyyar APC da PDP da jam'iyyar ADP da kuma SDP da sauran wasu jam'iyyu daƙile duk wani yunkuri na hana karɓar kuɗin fom ɗin shiga zaɓen ƙananan hukumomi har sai an saurari wannan ƙara. Barista Muktar Ɗandago, lauyan hukumar KANSIEC, ya yi ƙarin haske kan wannan oda da kotun ta bayar.
Kamar da kowa ya sani, ita hukumar zaɓe doka ce ta kafa ta, kuma hukumar zaɓe ta jihar Kano tana iyakacin ƙoƙarinta ta ga ta aiwatar da zaɓe, sahihin zaɓe a jihar Kano a bisa doka da oda. To amma akwai mutane ɓata gari wanda ba sa kishin Kano, suna ta ƙoƙarin suna zuwa kotuna domin lalle lalle sai an tsaye da mu kada mu zaɓen nan. Wa'an suna neman oda lalle su tsaye da mu kada mu karɓi kuɗi kan yin zaɓen nan. Wa'an suna neman oda kar a soke composition, wato Mutanen da aka naɗa su gudanar da wannan zaɓe. So hukumar zaɓe sai ta ga cewa ita ma doka da oda ta ba da dama ta tafi kotu to bin ta kare haƙƙinta don ta samu ta gudanar da aikinta a bisa doka da oda. To shi sa muka tafi wannan kotu, muka ga alƙali hujjojinmu, kuma alhamdulillah alƙali ya saurari hujjojinmu ya ba da wannan oda kamar yadda kake gani. Saboda haka muna sanar da al'ummar Kano masu ƙaunar Kano cewa da izinin Ubangiji hukumar zaɓe tana nan akan bakanta na gabatar da sahihin zaɓe a Kano na local government kamar da duk jihohi na Najeriya suke yi. Kano ce kawai take samun wannan ƙalubale, amma muna so mu ga jama'a hukumar zaɓe ba ta ƙasa a gwiwa ba domin ta gabatar da aikinta. Babu wani mahaluki ko wata ƙungiya ko wata jami'a da izinin Ubangiji da zai kawo mana cikas a wannan ƙudiri da muka sa a gaba. Da izinin Allah hukumar zaɓe za ta tabbatar da wannan zaɓe, za ta yi wannan zaɓe wanda ya zama karɓaɓɓe ga dukkanin jama'ar Kano. Muna kira ga mutanen jama'ar Kano masu kishin Kano su ci gaba da wannan kuma fatan alheri.
Barista Muktar Ɗandago kenan, lauyan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano wato KANSIEC. Irin wannan hali da ake ciki ta sanya wasu ahalin siyasar jam'iyyar APC ke ganin lokaci yayi da ya kamata su ajiye tafiyar tsammani domin rungumar tsarin da suke ganin zai zo wa da talaka sauƙi na gudanar da rayuwa. Sani Idris ɗan kunkuru na daga cikin matasan da suka tallata jam'iyyar APC a baya, ya ce saboda waɗannan dalilai dole ne ya shafa wa kansa ruwa don fita daga tsarin APC da manufofinta da ya ce ya jefa talaka cikin mawuyacin hali.
Amma dai wannan rana ta bani dama na bar jam'iyyar APC nan kuma ba daɗewa ba. Allahu in sha'a masoyana za ku ji inda na koma. Ni na yi imanin da jam'iyyar APC musamman a karama kuma Ungwaggo sai na gama haɗa alƙalama. A yanzu APC magana ta gaskiya ta zama kango, sai dai a yi haƙuri. Al'umma yanci suke so, al'umma suna da ra'ayi, al'umma suna son a taimaka musu, al'umma suna son a ji sauƙi. To sauƙi babu sauƙi. To don haka muna kira ga ilahirin waɗanda ma suka rage a jam'iyyar nan ta APC, waɗanda muke mu'amala da su, kuke gaya mana kuma cewa irin matsalolin da kuke fuskanta. To ina kira da gare ku da ku gaggauta barin wannan jam'iyya, ku zaɓa wa kanku makoma, ku nema kanku mafita, domin duk wanda ya yi wa wannan jam'iyyar wahala taɓar da shi aka yi. To duk wani mutumin da yake tare da Gawuna an wofantar da Gawuna 2027 ma ba lallai fasa bashi takarar ba. To Malam Hassan abin da iya yi misali duk a waɗanda aka kai Abuja ba wanda ya iya yi, shi mai girma tsohon gwamna shi ya sani. Amma dai ina mai tabbatar wa jam'iyyar APC nisan ɗan kunkuru ta yi kudu na yi gabas, ba na tare da ita, zan koma inda nake ganin za a iya wa al'umma ta adalci da jama'ar da muke tafa da su, domin mun kai wajen mu 3,000. Ni ba na tafiya domin ni an kana ji ana cewa uwar zuma ki tashi a biki, to uwar zuma ce ta tashi kuma za a bi ta cikin ikon Allah, za kuma ku ji inda muka koma.
Sai dai kuma Sani Idris ɗan kunkuru na bayyana ficewarsa daga jam'iyyar APC, gefe guda kuwa an san yadda Sanata Barau I Jibrin ke ɗauki ɗaiɗai ga tsarin waɗanda suka yi imani da tafiyar siyasar NNPP Kwankwasiyya. Ko da a baya-bayan nan an ga yadda sanatan ya karɓi tsohon shugaban hukumar tattara kuɗaɗen haraji wato Sani Abdulkadir Dambo, wanda ahalin APC ke ganin karɓarsa zuwa jam'iyyar APC tamkar ɗaukar kara da kiyashi ne ɗaukar marasa ne, kamar yadda Bashir ɗan Dalama, shugaban matasan Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado na jam'iyyar APC, ke waɗannan kalamai.
Ya za a yi a ce kai ba za ka iya yin haƙuri ba? Yau mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnatin APC ya yi ɗauko ka ya maka riga da wando, amma bawan Allah nan ka zo baka taimaki yan jam'iyya ba, ka zo ka rinka bin mutane bita da kulli, hasali ma Ganduje ma sai da ka ci mutuncinsa, ka ɗauko kayan aiki ka koma jam'iyyar NNPP. Yau abin da kai a jam'iyyar mu ta APC ka ɗauka ita za ka zo ka yi a jam'iyyar NNPP, to ba ka isa ba. Saboda haka yau sun maka hayaƙi fidda na kogo. Yau kamar Sunusi Bature ka ce da shi zaka ja, haba ai na gaba yayi gaba.
Amma idan ka faɗa ka baka gani watakila duk abin da ya yi din a baya ya kamata a ce an yi masa abin da ya kamata, tunda shi ma ya tallata wannan gwamnati din.
Abin da ya yi fa a baya ɗebi da kanka, a yanzu kuma ya so kuma bai taimaki yan jam'iyya ba, kuma a yanzu ma a yadda ya zo a wannan jam'iyyar haka ya so ya musu, ko kuma suka ce ba su yadda ba. Sunusi Bature fa shine fa appointment din da aka yi a karamar hukumar Dawaki ba a taɓa samun appointment wanda yake taimakon al'umma ba, yan jam'iyya na karamar hukumar Dawakin Tofa jihar Kano ba kamar Sunusi Bature.
Wai kai dan wace jam'iyya ne?
Ni dan jam'iyyar APC ne.
Amma kuma kake yaba wa wasu daga cikin jam'iyyar NNPP ko?
Ai alkhairin Sunusi Bature ya yaɗe karamar hukumar Dawakin Tofa. Saboda haka mutumin da yake kyautar mota, yake kyautar Saudiya, yake kyautar kuɗi babu dare babu rana, irin su ake da buƙata. Amma wannan bawan Allah da babu siɗi babu saɗaɗa, Sani Dambo, da zaka zo ka ce zaka musu wannan, dole ka ce zaka ja da Sunusi Bature Dawakin Tofa, ina mai tabbatar maka dole ya maka hayaki fidda na kogo.
Amma idan ya yi masa hayaki fidda na kogo, ku ba murna za ku yi ba tun da ya dawo cikin jam'iyyar ku?
Ba mu yadda da wannan dawowar da ya ba, domin ba mu yadda da ingancinsa ba, saboda ba shi da quality, bai san darajar yan jam'iyya ba. Saboda haka wannan muna na kan matsayin ba mu yadda da shi ba.
Kamar yadda kuka sani, a makon da ya gabata ne dai gwamnatin jihar Kano ta ɗauki matakin mayar da jami'ar Sa'adatu Rimi matsayinta na baya, wato dai kwalejin ilimi. Wannan lamari dai bai yi wa wasu daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC daɗi ba da suka shigo kafafen yaɗa labarai don nuna yatsa ga gwamnatin Kano da suke gani karɓar umarni kawai gwamna Abba yake yi daga sama, shi yasa yake ɗaukar matakan da suke mayar da jihar Kano baya. Hajiya Binta Sayyadi, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC, ta zo da waɗannan kalamai.
Makarantar nan ta Sa'adatu Rimi wacce ta zama university, amma da kaga College of Education ce, Ganduje ya ƙoƙari ta koma university, amma yau sai aka wayi gari gwamnatin Abba wai sai gashi an ma cire university an bata ta koma College of Education. Wannan ci baya ne ko kuma ci gaban haƙon mai rijiya?
Amma ta zai zama haka tunda watakila za a iya cewa ita gwamnatin ta ɗauki matakin ne sakamakon rahoto na musamman da ta karɓa daga kwamitin da ta kafa?
Wani kwamiti, malam? An samu ci gaba, jihar Kano ta samu ƙarin university, ana ta ayyuka, albashin malamai ya ƙaru, ɗalibai suna munna takaddunsa sun zama na university, daidai da lebura da ike cin abinci a wurin an ƙara mai daraja da kima yana university. A da kai College of Education ka ce wani kwamiti? Ai kamata i ko ji suka yi ma daga federal gamma an zo za a mai da ita ta dawo College of Education, a yi wannan kwamitin aje a ce ba a yadda ba. Kuɗi ne an riga an tayo wa jihar Kano wanda ba a taɓa samun kuɗi ba irin wannan karan.
Waɗanne irin kuɗaɗe?
Kuɗin zaizayar ƙasa da aka turo wajen biliyan 5, ga uwa uba na raran man fetur wajen biliyan 570 da yan kai, duk bai isa a alkinta university ɗin nan ba. University in an yi ta to kai dai university ce. Kwankwaso ya yi, ya zo ya yi Northwest University, ya yi ta Wudil, duk babu wacce Ganduje ije i cire mata university. Suna kaɗai zaka ce ya canja, ya mai da ita Yusuf Maitama dan masani, Allah ya ji kansa. To kuma wannan ba ku yadda ba, ku je ku cire, ku je kudu ku gani ƙananan makaranta, wani ma bai fi gidan rediyon nan ba amma an mai da shi university. Ka je nan jihar Katsina, wata Federal College of Education ce ma a Dutsen ma aka mai da ita ta zama university, ƴar ƙaramin makaranta ce. Ya za ku dinga mai da mu baya? In ka je Sa'adatu Rimin nan, babban makaranta ce wallahi, iya ganin ka kaga ɗalibai ba adadi, malamai, ma'aikata, wane ne. Ci gaba muke nema, dan Allah dan Annabi a canja siyasa. Umarnin da kake ɗauka ka dinga ɗaukan mai kyau.
A ina ke karɓar umarni?
A wajen jagora.
Wane ne
Karɓo mai kyau, Kwankwaso. Ka karɓo mai kyau wanda za a ciyar da jihar Kano gaba, ba wacce za a ci gaba da rigima da Ganduje ba. Ganduje ya riga ya zama shugaban jam'iyya na ƙasa.
So kike ya butulcewa Kwankwason da ake ganin cewar shi ne ya yi silar samun sa wannan kujera?
Ya je ma ya rarrafe ya dinga dafa mai kafa, wannan shi ta shafa. Amma magana aiki a dinga mai da mu baya, an samu ci gaba a mai da mu baya, ba za mu yarda da irin wannan siyasar ba.
Hajiya Binta Sayyadi kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC jihar Kano, wanda da kalamanta za mu ja labulen shirin a daidai wani lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.